Shin ya ka kalli wannan al'amari? Wannan ya nuna lallai al'umma sai sun dawo daga rakiyar wasu daga cikin malamai, ko a'a, har yanzu dama na nan ta duk abin da ya dace daga duk wani mabi ya saurari duk wani abin da malamin shi zai ce mai ko kuma ƙungiyar shi za ta zo da shi a maslaha da ya shafi mulki?
To, a nan abin guda biyu ne. An ambaci malamai guda uku har da namu a ciki. Domin shi mai wannan bayyana abubuwan da aka yi ya faɗi Ƙadiriya, Tijjaniya, Izala. To, akwai inda za ka ga ɗan biri ya kama da mutum. Tunda ake Muslim Muslim ticket ɗin nan, ƙungiyar da take ta Izala tana chanting, tana jan gaba, tana ƙomaji akan ita haka ya kamata a yi. Amma suna cewa ba gudu ba ja da baya. Ɓangaren Tijjaniya, mun ga shugaban ana kai Ɗahir Bauchi aka faɗa, Allah ya ƙara masa lafiya, cewa shi ne a cikin wannan tsari. To, shi ma akwai sanda muka ji yana nuna eh, ya kamata a yi kaza, a yi kaza. To, ni a nawa shugaban na ɗariƙar Ƙadiriya, gaskiya da ya je bai dawo ya ce mana mu je mu yi Muslim Muslim ticket ba. Na biyu, wannan tsarin da aka ce an zo da shi yanzu, za a je a ɗebi a mahaddata 60,000, a ba su kaza kaza don su je su taru su nuna cewa a yi Tinubu ko kuwa ana goyon bayan Tinubu. Namu shugaban bai kira mu taro ya gaya mana za a yi haka ba. Tunda haka ne, ina ganin mun yi shiru, za mu ga abin da zai faru. Idan wannan aka yi kira, shugaban mai kiran mu ya ce na je gurin taro, za a yi kaza, ku zo mu tafi. To, a nan muke za mu yi magana. Idan kuma ya gaya mana wancan mutum da kama sunansa a ciki ƙarya yi masa, to wallahi za mu ɗau matakin shari'a game da shi. Domin idan ambatan sunan Ƙadiriya, to ya shigar da mutane da yawa ciki. To, har yanzu ba mu kai ga cewa an yi ko ba a yi ba. Tunda mu dai shugaban bai gaya mana ba.